إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Ya Gwandu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Fatir. Jiya mun tsaya aya ta 32. Yau za mu tashi nan. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Jannatu adnin.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Mun ce wannan ayat, kamar da Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti ya ce, hiya arja ayatin fi kitabillah, ita ce ayat da aka fi sa matsammani, ta fi bushara, ta fi faranta ran muminai, saboda ta nuna cewa duk musulmi in dai ba shirka yake ba zai shiga aljanna, kamar da hadisai da yawa suka ambaci haka. Don haka ta kasa musulmi zuwa kashi uku. Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafi shine Qur'ani wanda ya ƙunshi littafan da suka wuce na Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim da Sufi Musa da sauran littafai da suka wuce. Muka gadar da wannan littafin Qur'ani da ya kunshe su ga waɗanda muka zaɓa na bayinmu. Wannan ya nuna cewa mutum ya zama mumini zaɓi ne na Allah, tunda waɗannan da Allah ya zaɓa cikin bayi sai ya kiran ya lissafa su har kashi uku, cikin su akwai zalimun li nafsihi, akwai muktasidun, akwai sabiqun bil khairat. Don haka mutum ya zama musulmi wata falala ce daga Allah, zaɓi ne daga Allah. Faminhum zalimun li nafsihi, cikin waɗannan da muka zaɓa, alladhina istafaina min ibadina, akwai wanda ke yawan zalunta kai ne, mun faɗi wanda yana da tauhidi amma yana tawayewa wajen zuwa mafarillai da kuma yana zuwa muharramai. Wa minhum muqtasidun, cikin su akwai mai tsaka tsaki wanda yana farillai yana gujin muharramai amma kuma baya yawan nafila, baya sallar dare, baya azumin nafila, baya sadaka ta nafila, baya abubuwan nafila, iyaka ta yana tsaga farilla amma yana nisantar abubuwan da aka haramta. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, cikin su akwai wanda suka yi rigaye da alkhairi da izinin Allah, wanda ke tsare farillai suka nisanta haramun kuma suka yawaita yin ibadu na nafiloli, su ne azumin Alhamis da Litinin, su ne ƙiyamun laili, su ne sadaka ta ɗau'i ta nafila, su ne taimakon mai buƙatar taimako, su ne gaya ma mutane magana ta ƙwarai, su ne kame bakinsu daga maganar da bata dace ba, irin dai waɗanda ake buga misalai da su.
Kuma Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, wannan shine falala babba. A jiya mun yi bayani, Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti ya ce dalilin da yasa Allah ya fara gabatar da zalimun li nafsihi, sannan muqtasidun, sannan sabiqun bil khairati bi idnillahi, saboda kada zalimun li nafsihi, wanda ya zalunci kai ne, ya yanke tsammanin daga rahama Allah, sai aka fara gabatowa da shi. Aka ce Allah ya zaɓi mutane cikin su, sai aka fara da shi, domin ka san girman musulunci da girman kalimatu shahada. In dai kana da ita ka samu babban rabo. Don haka sai aka fara da su. Wasu malamai suka ce saboda su suka fi yawa cikin al'umma. Yanzu ya lissafa wa'annan da abubuwan da wa'annan bayin ke yi, zalimun li nafsi da muqtasidun da sabiqun bil khairati bi idnillah, zaka ga na sabiqun bil khairati bi idnillah su suka fi karanta cikin al'umma, wanda yana zo ma abubuwan da Allah ya wajabta, yana nisanta haramun, baya zina, baya shan giya, baya zagin kowa, baya faɗin bakan magana, baya giba, baya ƙarya, baya riƙe haƙƙin wani, baya hasada, baya jiye ma wani. Wayannan su ne mafi karanta cikin al'umma. Sannan masu bi musu muktasid, sannan waɗanda suka fi yawa su ne zalimun li nafsihi, waɗanda suka zalunci kansu. Duk dai wannan domin malamai su yi taujihin wanda aka fara ambato. Sai Allah ya ce dukkanin su jannatu adnin, aljannata madawwama, yadkhulunaha, za su shige ta duk su duka. Don haka ya nuna cewa in dai kana musulmi zaka shiga aljanna. Amma wannan ba shi ke nuna cewa zalimun li nafsihi zai shiga aljanna daga farko ba. Zai yi a jinkirta sai Allah ya yi mai azaba sannan ya shigar da shi. Aqida Ahlus sunnati wal jama'a shine duk wanda yake da la ilaha illallah, yake da tauhidi, zai shiga aljanna. Amma wani zunubai ne suna sa sai ya fara shiga wuta an wanke su, sannan ya dawo ya shiga, sannan ya dawo ya shiga aljanna. Don haka ayat ta tabbatar da za a shiga aljanna ne, amma ba tabbatar da abin da zai aukuwa kafin a shiga aljanna ba, wanda wannan ana samo shi a wasu nassosa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ko da an ce zalimun li nafsi tabbas zai shiga aljanna, zai yiwu Allah ya gafarta mai ya shiga aljanna ba tare da ya azabtar da shi ba, tunda bai shirka. Kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah shirka ce bai gafartawa, amma yana gafarta abin da ba ita ba. Zai yiwu kuma da hikima Allah da adalcin Allah ya kasance sai ya azabtar da shi. Muna roƙo Allah kada ya sanya mu cikin wanda za a azabtar su kafin mu shiga aljanna. Allah ya sa mu zan cikin wanda za su shiga aljanna tun daga farko. Sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, aljannata madawwama dukkanin su uku nan za su shige ta. Yuhallawna fiha min asawira, ana yi musu ƙawa cikinta da awarwaro, min zahabin, na zinari, wa lu'lu'an, da lu'lu'i, wa libasuhum fiha harir, tufafin su aljanna na alhariri ne. Don haka cikin aljanna ana yi musu ƙawa da zinari. A nan duniya ana sa awarwaro na hannu. A nan aljanna mun ce an haranta ma mumini ya sa, an haranta ma musulmi namiji a nan duniya ya sanya zinari da azurfa. Amma a aljanna halas ne za ya saka kamar yadda mata ke sakawa. Hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim na zinari banda azurfa. Ita azurfa halas ce ga musulmi ya sa ta tun a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tablugul hilyatu minal mu'mini haythu yablugul wudu. Ƙawa ta mumini ranar lahira za ta kai duk inda alwala ka kaiwa. Fuska ta zai tashi tana cikin ƙawa da annuri da haske, haka hannaye ne inda yake wankewa wurin alwala, haka kai ne, haka ƙafafu ne da yake wankewa, duk za su tashi cikin annuri da kayan ƙawa. Don haka a nan duniya haramun ne namiji ya sa zinari, amma halas ne ya sa azurfa. Su kuma mata halas ne zinari da azurfa. A aljanna duka maza da mata za su yi ƙawa da zinari, za su yi ƙawa da zinari da azurfa. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a, ana yi musu ƙawa da awarwaro na zinari da kuma na lu'lu'u wanda ake ɗaukowa cikin ruwa. Wa libasuhum fiha harir, kuma tufafinsu alhariri ne. Alhariri a nan duniya haramun ne maza su sanya, haramun ne maza su sanya alhariri a nan duniya, amma in an je lahira yana halatta ga maza da mata. Duk waɗannan abubuwan domin na ƙawa ne wadda ta wuce wuri, na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai hikima ta nassi da musulunci ya ce ya haranta ma maza, ya halasta ma mata. Sannan na uku akwai cewa abubuwa ne wanda aka halasta ma mata to suna sa wasu abubuwa suna rufewa, ba su kaɗai suke sa, mace ba ta sa zinari ta fito da ita haka. Sai mi suke faɗi? Wa qalu alhamdulillahi alladhi.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Sai Allah ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Sai yan aljanna su ce mun gode ma Allah da ya tafiye muna da damuwa. Duk lokacin da mutum bai shiga aljanna ba, ba a rasa wata damuwa karama ko babba tare da shi. Kowa yana da damuwa karama ko babba. Sai an zo hilin tashin alƙiyama sai damuwar ta koma babba sosai. Lokacin da mutum yake ganin wuta gaba gare, ya ga wuta dama ne, wuta hagu ne, wuta baya gare shi, gaba gare shi da shi sai Allah ya neme tambaya. Lokacin da yake ganin siradi ya zan sai ya tsallaka shi. Lokacin da yake ganin wuta sai ya bi ta saman wuta. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To mutum na cikin babbar damuwa. To amma idan ya shiga aljanna sai su ce wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Sai su ce alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya tafiyan muna da damuwa. A duniya mun shigo ƙanana ƙananan damuwa, yanzu da aka tashi yawmul fazil akbar, da aka firgita babbar firgita, muna cikin babbar damuwa ta ba mu san makoman mu ba, aljanna ce ko wuta. Ta gaba gare mu aka ce ma Annabi Adamu ya fidda 'yan wuta cikin zuri'a ta ya tambayi Allah nawa zai fi suwa, aka ce mai duk cikin 1000 ya fidda 999. Kaga duk wannan lokacin mutum zai firgita. Annabi ya ce lokacin jariri sai furfura ta fito mai saboda firgita da tashin hankali. So duk wannan damuwar ta tashin kiyama ta abubuwan da za su aukuwa sun tafi, sai su ce mun gode ma Allah da ya tafi muna da damuwa. Inna rabbana laghafurun shakur. Hakika Ubangijinmu mai yawan gafara ne. Mu mun san mun yi zunubai da yawa da ya ruhe su a duniya, kuma wannan lokacin ya gafarta muna, don shi muka samu aljanna. Da an ce za a kama mu da su, da ya ce zai muna adalci, da mun shiga uku, amma sai ya muna gafara, sai ya rufe zunuban, sai ya samu aljanna. Shakurun, mai yawan godiya ne. Ayyukan da muka yi ba su cincinci wannan ladar da aka ba mu ta aljanna ba, amma saboda yana shakurun, mai yawan godewa, mun yi ayyuka kaɗan, shi kuma ya ƙara muna da lada da yawa, har ga mu yanzu mun shigo aljanna. Sai su ce allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda ya shigar da mu gidan dawwama shine aljanna, min fadlihi, daga falalatai. Ko da yaushe in za a roƙi Allah, tsakanin falala da adalci yake yi. Ba a roƙon Allah adalci, ba a cewa Allah ya yi muna adalci. Duk wanda ya shiga wuta Allah ya mai adalci, Allah baya zalunci. Mutane suna taƙallubi ne, suna kai da kawo tsakanin falala Allah da adalci ne, da falala Allah da kuma adalci ne. Wayanda yawa adalci suna wuta, wayanda kuma yawa falala sai ya kai su aljanna. Don haka a aljanna ba su jingina ga kansu ba, sai suka ce a hallana daral muqamati, sai suka ce me? Min fadlihi. Allah ya samu gidan dawwama shine aljanna, da mu tsaya mu dawwama a ciki, sai suka ce daga falalatai. Don haka waɗanda an wuta su Allah yawa adalci. Ibnu Kathir ya ce allazi ahallana daral muqamati min fadlihi yaquluna, in aljanna suna cewa allazi aqana hadhihi almanzila, wanda ya ba mu wannan matsayin na aljanna, wa hadha maqam, da wannan wurin tsayuwa na aljanna, min fadlihi wa mannihi wa rahmatihi, daga falalatai da baiwatai da rahmatai. Lam takun a'maluna tusawi zalika, ayyukan da muka yi a duniya ba su cincinci waɗannan gidajen na aljanna ba. Kama thabata fi sahihi, kama yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lan yudkhila ahadun minkum amaluhu aljanna, aikin ɗayan ku bai isa ya sa shi aljanna ba, babu ɗayan ku da aiki ne ka sa shi aljanna. Qalu wala anta ya Rasulullah, suka ce hadda kai ya manzon Allah, aikin ka bai sa ka aljanna? Qala wala ana, ya ce ko ni aiki na bai sa ni aljanna, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahama tai da falala tai. Don haka duk wanda ya shiga aljanna falala Allah ne da rahama tai, ba yawan aiki ne ba ne. Don haka yawan aikin mutum ba ya sa shi aljanna. Don shi 'yan aljanna ke gane haka in sun shiga su ce wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, su ce mun gode ma Allah da ya tafe muna da damuwa. Inna rabbana laghafurun shakur, hakika Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai yawan godewa ne. Wane ne? Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda ya saka mu a gidan madawwama, gidan da za mu tsaya mu dawwama a ciki daga falalashi, ba su ce daga aikinsu ba. Amma Allah ya tashi yana cewa bima kuntum ta'maluna, abin da ku kasance ku kuna aikatawa to shine zan ninninkawa, domin ni ne gafurun shakur in mayan muku. Don haka shi Allah yana jan mutane su yi aiki, sai ya ce ku yi aiki in baku aljanna, amma aljanna ta fi ƙarfin aikin da aka yi, sai ya sa falalatai.
A aljanna la yamassuna fiha nasabun, wahala ba ta samun mu a ciki, babu aikin wahala a cikin aljanna. Wala yamassuna fiha lugub, kuma gajiya ba ta samun mu, ba mu wahala ba muka aikin wahala balai mu gaji. Don haka gida ne na madawwama na jin daɗi. Wayannan su ake faɗin haka, wayancan guda uku, az-zalimu li nafsihi da al-muqtasidu da as-sabiqu, duk suke faɗin haka. Allah ya sanya su cikin aljanna. To wayanda ba su ba fa, kafirai, mi Allah ya ce? Wallazina kafaru.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Wannan shine dalilin da yasa malamai suke cewa duk musulmi sun shiga cikin wancan cewa guda uku, saboda bayan su sai Allah ya kawo kafirai. Yanzu waɗanda ba su da imani ne, yanzu masu shirka ne, yanzu masu haɗa Allah da wani wurin bauta ne, yanzu waɗanda ba su yadda da Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mai su za a magana. Su waɗanda suka yadda da Allah duk an gamo su cikin waɗancan kashin guda uku. Sai Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannama, waɗanda suka kafirce su kuma suna da wutar jahannama. La yuqda alaihim fayamutu, ba za a kashe su ciki ba bale su mutu, ajalin su bai kaiwa bale su mutu, wahala ce za su yi ta yi har abada. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, sannan ba za a sassauta musu daga azabar ta ba. Kadhalika najzi kulla kafur, haka muka saka ma duk mai butulci, mai butulci ma ni'ima Allah, mai yawan kafirci, wanda Allah ya halicce shi amma ya fito da wasu abubuwa na mai shirka, ya haɗa shi da wani wanda bai halicce shi ba. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce lamma zakara ta'ala halas su'ada'i, lokacin da Allah ya faɗi halin in aljanna a waɗancan ayoyin da muka karanta, shari'a fi bayani ma'alil ashqiya'i, sai ya fara bayani halin ɗan wuta. Faƙala, sai Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannama, wayanda suka kafirce su kan suna da wutar jahannama. La yuqda alaihim fayamutu, ba za a kashe su ba, ba za a kai ajalin su ba bale su mutu. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce la yamutu fiha wala yahya, dan wuta ba zai mutu ciki ba, ba zai rayu ba. Wa thabata fi sahih Muslim, ya tabbata a cikin sahih Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ahlun nari alladhina hum ahluha, amma 'yan wuta waɗanda yake su 'yan wuta ne, banda 'yan aljanna da aka sa wuta su a fishe su a mishe su wuta, 'yan wuta da aka sa su da yake ahalin wuta ne, fala yamutuna fiha wala yahyauna, ba su mutuwa ciki kuma ba su rayuwa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, suka kira suka ce ya kai Maliku, ka ce Ubangijinka ya kashe mu mana mu mutu haka nan. Qala innakum makithuna. Wasu malaman tafsiri suka ce sai bayan shekara 1000 sai Maliku ya dibe su ya ce innakum makithuna, ciku za ku tabbata. Sun ce a roƙan muna Allah mu mutu, don su san in sun mutu yanzu a nan duniya kafirai in wahala ta yi musu sai wani ya hawo daga gidan sama, wani ya sha guba, wani ya soki kai ne, wani ya halbe kai ne, wani ya sha wata ƙwaya da za ta kashe shi. To ranar lahira duk babu wannan. Don haka in suka ce liyaqdi alaina rabbuka, ya wada da ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka, suka ya kai Maliku Ubangijinku ya kashe mu mana, yanke mu, a kashe mu, a yanke mu na hukuncin mutuwa. Sai bayan shekara 1000 sai ya ce musu innakum makithuna, ciki za ku tabbata. Fahum fi halihim dhalika yarawna mautahum rahatan lahum. Ibnu Kathir ya ce cikin wannan halin da suke na azaba suna ganin mutuwa ita ce hutu gare su. Walakin la sabila ila zalika, sai dai babu hanya zuwa ga haka. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu, ba a yanke musu hukuncin mutuwa bale su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu daga azabarta ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna, hakika mujrimai suna cikin azabar Allah, ciki za su tabbata. La yufattaru anhum, ba a yi musu fatara, ba a ɗage musu, ba a ba su hutu, ba a ɗagewa. Wahum fihi mublisuna, su cikin ta suke cuɗanya da ita, ya kasance cewa suna cikin wahala a cikin wannan wutar, babu mafita a cikinta. Wa qala Allah tabaraka ta'ala ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da ta tafi mutuwa sai mu ƙara musu sa'ira. Wa qala Allah ya ce fadhuqu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana babu abin da za mu ƙara muku ciki sai azaba. Don haka wanda suka yi kafirci suna cikin azaba mai raɗaɗi ranar lahira, shine wallazina kafaru lahum naru jahannama, wa'anda suka kafirta suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim, ba a yanke musu hukuncin mutuwa, ba a kashe su fa ya mutu bale su mutu.
Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu daga azabar wuta ba. Kadhalika najzi kulla kafur, haka muka saka ma duk mai yawan kafirci. Don haka ni'imar musulunci ba karaman ni'ima bace. Mi za su ce? Wahum yastarihuna fiha.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Allah ya ce wahum yastarihuna fiha, suna ta boda da hargowa cikin wutar, suna ta kuka da boda da hargowa, suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Allah, a fidda mu, an maishe mu duniya, za mu yi ayyukan ƙwarai ba irin waɗanda muka kasance muna aikatawa ba. Kaga wannan jan hankali ne, Allah ya faɗi abin da za a yi ranar lahira domin kowa ya kula ya lura. Zai so a sake bashi wani chance ya dawo duniya ya koma yin aiki na ƙwarai ba irin aikin da yake ba. To yanzu yana duniya ya ji wannan, me ya kamata? Ya dage ya yi aikin ƙwarai, ya bar mugun aikin da lahira zai ce a mai sai ba zai koma yin iri ne ba. Don haka duk mun san kanmu, duk musulmin da yake zuwa wajen boka yana cikin wannan. Wanda ke zuwa wajen boka, wanda ke zuwa wajen ɗan duba, ya duba ya gaya mai cewa ga abin da zai auku gobe, ga wanda zai ci zaɓe, ko ya je wajen boka neman sa'ar zaɓe in ya tsaya, ko neman sa'ar kasuwanci, ko neman sa'ar mulki, ko neman ya halaka wani, ko wani abu da ya kama da haka. To yana cikin waɗanda za su kuka su ce Allah a maishe mu, akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, a fishe mu wuta, a maishe mu duniya mu yi aikin ƙwarai ba irin aikin da muka yi ba. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi mu da shirka. Duk mai zuwa inda kabarin wani ya roƙe shi abin da ba a roƙon kowa sai Allah, zai ce a fi sai a mai sai duniya, zai yi aikin ƙwarai ba irin aikin da yake ba. A nan duniya ya ji an karanta mai ayoyi, Allah ya saukar da ayoyi, ya aiko manzanni, malamai sun rubuta, masu har da cewa sun har da ce, masu bayani sun yi mai bayani. To a nan duniya ya kamata ya yi aikin nan na ƙwarai da zai cewa zai yi. Amma zuwa wajen boka, ko mace ta je wajen boka tana buƙatar sa'an mijinta ta mallake shi, ko tana buƙatar a halakan mata da kishiyarta, to ranar lahira in ta shiga cikin wuta tana hargowa, tana kuka, tana boda, sai ta ce Allah a fishe mu mu koma duniya mu yi aiki na ƙwarai ba irin aikin da muke ba. In an mai san duniya ba zan kai kishiyata wajen boka ba, ba zan kai mijina wurin boka ba, zan bauta maka kai ɗaya, babu wanda zan haɗa da kai wajen bauta. To yanzu kina da dama, kina da lokaci na ki haka. Kai ma mai zuwa wajen boka kana da dama, kana da lokaci na ka canza, ka koma ga Allah ka tuba, sai Allah ya karɓi tubarka. Sai Allah ya ce kadhalika najzi kulla kafur, haka muke saka ma kowane kafiri. Can sai ce wahum yastarihuna fiha, suna boda ciki, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'malu. Ya Allah ka fidda mu mu yi aikin ƙwarai ba irin wanda muke aiki ba aikata ba. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shin ba mu rayar da ku ba irin rayuwar duk mai son tunawa zai tuna? Watan ko mutum ya ce a maishe shi duniya, ba maishe shi za a yi ba, tuna mai za a yi. Ai mun baka cikakken lokaci, an baka cikakken lokaci, mun rayar da kai rayuwa ta duk wanda yake son ya tuna zai tuna. Wasu malamai sun yi ta tattaunawa shekara nawa ne, mafi yawan sun tafi akan shekara 60 ne, saboda hadisi da Imam al-Bukhari ya fi suwa, annabi da Imam Ahmad cikin Musnad ɗin shi, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a azara Allahu ila mri'in, Allah ya yanke uzuri ga duk mutumin da akhara umrahu, ya jinkita rayuwa ta hatta balagahu 60 sana, har ya kai shekara 60. Don haka duk wanda Allah ya wa jinkiri har ya kai shekara 60, to Allah ya yanke mai hanzari. An je lahira ko ya ce amai sai in yi wani aiki, a ce duk shekarun da a baka har shekara 60 cikin su baka samu abin da kake mai da hankali ka lura ka dawo ga Allah ba. Ya zo da wata riwaya, laqad azara Allahu ila abdin, lalle Allah ya ba da uzuri zuwa ga wani bawa, ahyahu, wanda Allah ya raya shi, hatta balaga 60 aw 70 sana, har ya kai shekara 60 ko 70. Laqad azara Allahu ilaihi, laqad azara Allahu ilaihi. Annabi ya ce lallai Allah ya yi mai uzuri, Allah ya yi mai uzuri. Akwai wasu malaman da suke ganin cewa ba ma sai an kai shekara 60 ba. Ya zo daga Ali bin Hussein Zainul Abidina ya ce Miqdara 17 sana. Duk wanda Allah ya kai shekara 17 to ya mai jinkiri. Don haka tun kana shekara 17 ka sai Allah ya maka jinkiri. Haka ya zo daga Qatada, ya ce ilamu anna tulal umri hujja. Kusan tsawon rayuwa hujja ce da Allah yake kama mutum da ita. Don haka ana nan ana kwana a tashi, kana birthday, kana ta buki, kana ta jin daɗi, hujja ce kake tara ma Allah a kanka. In ka ce ai ban yi 40 ba, sai a ce 39th birthday ga cake ɗin da ka yanka. Ka kai da ka hodi aka taya ka murna, 38 ga wanda ka yi, 36 ga wanda ka yi, sai ta kawo ma. Don haka Qatada ya ce duk wanda Allah yabba dogon rayuwa ya yanke mai hujja, hujja ce Allah yake ta tara mai a kwana a tashi. Ya ce na yi ma jinkiri, ba jinkiri kake so ba, ban amshi rayuwarka ba bana, wata shekara, wata shekara. Sai ce fa na'udhu billahi an nu'ayyara bi tulil umri. Muna neman Allah tsari ranar lahira kada a aibata mu da dogon rayuwa. Allah ya ce muna alam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ba mu raya ku ba ga abin da wanda ke tunawa ya kamata ya tuna. Don haka alam nu'ammir aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shin ba mu raya ku ba wanda duk ya so ya tuna cikin ku ya dawo yake tunawa? Don haka sai ce wa qad nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka, wa inna fihim la Ibnu 18 sana. Cikin wanda Allah ke nufi da wannan aya akwai dan shekara 18. Don haka da lokacin da ka balaga, duk abin da aka baka na ƙarin shekaru to jinkiri ne aka yi ma wanda yana iya zama hujja a kanka, sai in ka yi amfani da shi wajen bauta ma Allah sai ya zama hujja gare ka. Don haka ko Qur'ani, wal Qur'anu hujjatul laka wa alayka, Qur'ani ma hujja ne gare ka ko a kanka. Ka karanta, ka hardace, ka iya karanta, mi ka yi aiki da shi? Ko kuma ka ce ma Allah na karanta kuma na yi aiki da shi, ka faɗi kaza haram ne ciki na gudane shi, ka faɗi kaza ya kamata a yi kuma na yi. Don haka sai kasance hujja ga wanda ya karanta shi na shiga aljanna. Haka ita ma rayuwa take, ko dai ta kasance hujja ga wanda ya yi ta da yawa, ko kuma ta kasance hujja gare shi. Allah ya sa ta kasance hujja gare mu ba akan mu ba. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, shi yanzu ba mu rayar da ku ba abin da wanda ke son tunawa cikin ku zai tuna? Wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Shi ma malamai wasu sun ce mai gargaɗi ana nufin horhora. Horhora ta zo muku, duk wanda horhora ta fito mato mai gargaɗi ya zo mai cewa lalle ya gane. Kamar da Hausa ke cewa Azra'ilu ya barbada maka gishiri, watan ya ce baka kula irin ka yayi kusa ya kama kake da fari farin nan, to gishiri ne ya zuba maka cewa ka isa ci, ka fara nuna. Saraka ya kamata a ce ka kula. Kuma horhora tana fara fitowa da shekara 33 zuwa sama. Shekara 33 kaga lokacin ka fara, ya kamata ka shiga taitayin kanka. Wasu suka ce annadhir yana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan riwayar ta cewa annadhir ya kasance Annabi sallallahu alaihi wa sallam ita tafi cancanta, ita tafi zama mafi rinjaye da malamai suka rinjayar cewa wanda duk aka aiko Annabi sallallahu alaihi yana nan ba dole sai yayi horora ba. To wannan ya zama hujja gare shi da cewa Allah ya ce ba aiko maka mai gargaɗi ba. Fadhuqu, ku ɗanɗana wutan nan, fama lizzalimina min nasir, azzalumai waɗanda suka yi shirka da Allah a duniya ba za su samu mataimaki ba. Wannan duk ana gaya muna ne domin mu shiga taitayin mu, mu kiyayi fadawa ga shirka ga Allah. Duk abin da za ka yi na sabo, ji masu sabo duk sai aka haɗe su can ciki, aka suka zan cikin waɗanda suka zalunci kansu. Amma masu shirka ne aka keɓance su daban, ya kasance su maganar shiga wutar jahannama ce kuma su dawwama a cikin wutar jahannama. Don haka mu ji tsoron Allah, mu nisanci duk abin da zai kai mu shirka, duk abin da zai kai haƙƙin Allah a haɗa shi da haƙƙin wani, to mu nisanci yin haka, ko ƙarama ko babba, in dai shirka ce. Mu guji riya da gwada ma mutane mun iya, da son mutane su yaba abin da ake don duniya ka yi shi don mutane su yaba, wannan akwai haɗarin gaske. Don haka ya kamata mu kula. Azzalumi, Allah ya ce fadhuqu, ku ɗanɗana, fama lizzalimina min nasir, azzalumai ba su da wanda zai taimake su ranar alkiyama. Inna Allaha alimu ghaibis samawati wal ardi.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Tayyib. Sai Allah ya ce inna Allaha alimu ghaibis samawati wal ardi, hakika Allah shine masanin abin da ya faku a samawat, a sammai, wal ardi, da kasai, da ƙasa bakwai, har ƙasan bakwai da har saman bakwai da abin da a samanta, duk Allah ya san abin da ya faku a kai. Allah mai tsananin ilmi ne. Innahu alimun, lalle shi mai tsananin sani ne, bi zati sudur, da abin da kiran za su ka koye.
Wannan tambihi ne ga munafukai, ko da sun ɓoye wani abu na shirka, sun ɓoye wani abu na saba ma Allah, to Allah masani ne gare shi. Domin munafukai su ne wanda suka bayyana musulunci a bayyane amma suka ɓoye kafirci a ciki. Kai ya kasance musuluncinka kana yi na eye service ne, kana yi don mutane su gani su yaba, don mutane su ce ka iya. Kai ya kasance haka, ya kasance kana yi ne har zuci. Duk abin da kake gaban jama'a kana yi ne a bayan jama'a. Babu wata ibada da sai kaga jama'a kaka iya tashi ka yi ta. A'a, ya kasance kana da wata ibada da kake a ɓoye wadda jama'a ma ba su taɓa sanin ta ba. Ya kasance har ka rasu ba a san kana bawa ne sadaka ba. Ba duk wanda ka ba sadaka sai ka zo ka gaya mutane ba, na bawa ne, na bawa ne, na bawa ne. Duk abin da ka yi sai ka ɗauko kasa a social media na alkhairi cewa kai ka yi kaza, kai ka yi kaza. Ya kasance kana da wani abu a ɓoye. Don me? Domin munafukai su suke ɓoye mugun abu su bayyanar da na ƙwarai. Don haka a nan bayan Allah ya magana muminai kashe-kashensu, a can babu munafuki cikin waɗancan. Zalimun li nafsihi ba munafiki ba ne, mutum ne wanda yake yayi imani da Allah a bayyane da ɓoye, wajen aiki ne yake samun tasgaro, yake samun matsala. Amma shi munafiki sai aka haɗe shi da kafirai. Allah ya ce innahu alimun bi dhati sudur. Allah masani ne da abin da ƙiraza suka ɓoye, abin da ke cikin ƙiraza Allah ya san shi, ya san abin da ke cikin ƙirjin kowa. Ka yi ƙoƙari ka gyara abin da ke cikinka, ɓoyenka ta yi kyau kamar bayyanenka, ya zan baka hasada kowa. Yanzu wanda ke shan giya ana ganewa, wanda ke neman mata ana ganewa, wanda ke sata, amma wanda yake hasada wani ba a ganewa, yana ciki ɓoye, sai ya ɓoye cikin zuciyarta. To Allah ya san wannan. Ka tsarkake zuciyarka daga hasada kowa da jin zafin wani. Sai Allah ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Sai Allah ya ci gaba da faɗin ƙudurori na yi da iko na yi da abubuwan da yake wanda shi ɗaya ka yin su, babu wanda yake yin su. Ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, shi ya sanya ku mamaya juna a bayan ƙasa, halifofi bayan ƙasa, wa'annan su tafi wa'annan su dawo. Shekara 100 da ta wuce duk wanda annan babu shi wasu ne annan, shekara 100 masu zuwa duk wanda annan babu shi wasu ne. Haka wasu ka tafiya wasu na tahowa, kuma ba sai an jira wasu sun fita ba sannan wasu su shigo kaɗan kaɗan ba tare da an gane ba. Wasu sun haifi wasu suna da rai sun yi jikoki, suna da rai sun mutu, wa'annan sun tashi su kuma sun hayayyafa sun yi jikoki. Shine Allah nan shi yasa ku khalifofi bayan ƙasa, babu mai iya yin haka in ba Allah ba. Yanzu duk yadda ci gaba na ɗan adam ya kai, da shi ke yin mutane ya sa su bayan ƙasa, da ba zai bar nau'in mutanen da annan ba, da zai ga duk ba su yi mai ba. Wani zai bature zai ga cewa za a yi baƙar fata duk ba su yi ba, gaba ɗaya a kashe baƙar fata, sai a buga Afirka a sa mata jan fenti gaba ɗaya a ce ya kamata a tadda wa'annan dannan. Ko kuma wasu mutane da yake ganin kamar cikin wahala suke, ko wasu mutane da yake ganin cikin ƙazanta suke ko kaza. To amma da yake Allah ka yi, sai Allah ya sanya mu halifofi bayan ƙasa. Don haka wannan ayat tana magana da wa? Tana magana da kai da ni da kowa a ɗaiɗaikunmu. Allah shi ya ga dama ya halicce ka haka. Da 'yan adam ake ba zaɓi, ko unguwar ku akwai wanda ke ganin ba sai an halicce ka ba, daga ganin cewa in dai shi ne ta tashi gaskiya kai dai a hidda kai ba da kai ba. So amma sai Allah bai mai haka ba, sai Allah ya halicce ka bayan ya yi babanka da kakanka da baba ne da kaka ne har zuwa Annabi Adamu, guda ya tafi guda ya taho. Me yasa ya halicce ka? Da hikima ta ya halicce ka da ilmi ne. Inda za a ce wani ya faɗi hikima halittar ka, zai ce shi bai ga hikima halittar ka ba, zai shi bai gani ba. Amma shi Allah ya sani da mutane da ƙwari da dabbobi da aljannu da tsuntsaye da kifaye da na cikin ruwa da na cikin tudu, duk Allah ya san hikimar da ya sa ya halicci kowa, kuma ba dole ba ne mu sai mun sani. Wallazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, Allah shi ya sanya ku halifofi bayan ƙasa. Faman kafara fa alaihi kufruhu, duk wanda ya kafirce ya butulce ma ni'imomin Allah, ya butulce ma Allah, ya ki bauta mai, to kafirci ne yana nan gare shi. Don haka ba kowa zai cutar suwa ba. Don haka kai wanda ka yi imani ka gode ma Allah, wanda ya yi kafirci, kaga na gaya muku wannan ayat tana magana akan ɗaiɗaikun mu ne, shi ya sanya kowane mu khalifa. Sai ce to duk cikin mu duk wanda ya kafirta, kafirci ne yana nan gare shi, babu abin da zai rage Allah. Don Allah ya sanya ka khalifa bayan ƙasa don ka bauta mai, sai zan baka bauta mai ba, kafirci ka zaɓa ka yi, to wannan kafirci yana nan gare ka. Kuma wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Kafirai kafircin da suke Babu abin da ke ƙara musu wajen ubangijin sai ƙiyayya. Yana sa Allah ya ƙi su, Allah ya tsane su, Allah ya nisantar da su daga rahama tai. Don haka yadda gwagwaron yadda mutum ya yawaita kafirci, gwagwaron yadda yake nesa da rahama Allah. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Babu abin da kafircin kafirai ke ƙara musu sai hasara, domin ƙara dawwamar da su yake a cikin wutar jahannama, ƙara dawwamar da su yake a cikin azaba. Duk wanda ya samu kai ne a matsayin musulmi to ya ta gode ma Allah. Ba ƙaramin ni'ima ba ce duk sau abin da bai samu ba ko menene to bayan musulunci yake. Daga baya in na duniya ne, daga baya zai iya samu, zai yi ba zai samu ba. Ya an je lahira aka ɗanɗana mai aljanna, komi wahalar da ya sha duniya, Allah ya fi sai ya tambayi cewa ka taɓa jin wahala a duniya? Ya ce bai taɓa jin wahala a duniya ba saboda daɗin aljanna. In ma na ibada ne, ya kasance ibada ta bai kai inda ya kamata kai ba, in an sa shi aljanna dai ya shiga cikin daɗin da bai taɓa shiga cikin iri ne ba. Don haka babbar asara ita ce kafirci. Allah ya ce wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kafirai babu abin da kafircin su zai ƙara musu sai hasara. Don haka Allah mun gode maka godiya bayan godiya da ka halicce mu a matsayin musulmi. Allah ka ba mu ikon ci gaba da gode ma akan ni'imominka. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Allah ce kul ara'aytum, kace ku bani labari me kuke gani, shuraka'akumul ladhina tad'una min dunillahi, wayannan abokan tarayya da kuke kira kuma bayan Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku gwada min abin da suka halitta bayan ƙasa. Mun karanta irin wannan ayoyi a cikin suratu Saba ko? Duk wanda bai halitta bai cincinta a bauta mai ba. Inda Allah ya haɗe su ba su halitta, ba su haɗa komai da Allah ba wajen halitta, ba su mallaka komai, kuma ko ceto ba su iya mallaka sai in Allah ya musu izini. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku bani labari wa'annan abin tarayya da kuka haɗa da Allah, wanda kuke kira kuma bayan Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku gwada min me sun ka halitta a cikin ƙasa. Ku ce Allah muna bauta musu da su suka halicci ƙwaro kaza da ƙwaro kaza da dabba kaza da dabba kaza. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuma suna da wani shaya, suna da wani yanki na abu da suka mallaka a cikin sama. In ƙasa ba su halarci komai ba, sama suna da wani abin mallaka? Ba su da shi a sama, ba su da shi a ƙasa. Am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin minhu, ko kuma mun ba su wani littafi da suna da hujja akai su yi shirka da shi. Mutanen Makka ne da ke shirka, ba a taɓa saukasan musu littafi ba, ba a taɓa aiko musu da wani manzo da ya zo musu ba da wani littafi da za su ce ciki suka ga cewa a bauta Malata da Uzza da Manata. Masu bautar wani Allah a yau su ma ba a taɓa saukasan musu da littafi ba, ba a taɓa ba su wata hujja ta a yi shirka da Allah ba. Komai yana da hujja bancin shirka da Allah, shi bai da hujja, bai da dalili, domin ana bauta ma wanda yake halitta ne, su kuma ba su halicci komai ba, don haka ba su cincinci a bauta musu ba. Afa man yakhluqu kamar la yakhluqu, Allah ya ce yanzu ana haɗa wanda ke halitta da wanda baya halitta, ba daidai suke ba, ba su haɗuwa. Don haka wanda ya kamata a bauta ma shine wanda yake halitta. Allah ya ce am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wata shaya, suna da wani shirka, wani tarayya da Allah da suka yi wajen samar da sama. Am atainahum kitaban, ko kuma littafi mun ka ba su, fahum ala bayyinatin minhu, wanda suke da wani shaidu inda Allah. Kusan su mushrikai da yake ba su da littafi, don shi aka haramta kowace irin hulɗa da su. Yanzu Ahlul kitabi su ma kafirai ne, innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, su ma Ahlul kitabi kafirai ne, amma kuma suna shirka, amma ba daidai suke da mushrikai ba waɗanda ba su da littafi. A baka littafi ɗai, ɗan baka littafi ɗan wuta kake, misali in baka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu Yahudawa da Nasara da adda littafi suna karantawa, yana amfanin su lahira shiga aljanna ba su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba?
Dan wuta kake ko an baka littafi, haka ne da mushriki, amma kana da wasu bambance-bambance a nan duniya da Allah ya bambance. Kun ga an yadda mutum ya auri Ahlul kitabi musulmi, amma ba a yadda ya auri mushrika ba. Saboda me? Saboda su Ahlul kitabi Allah kalla akwai littafi. Littafin nan yana cewa ga daidai ga ba daidai ba wajen mu'amala. Mafi yawa littafai wajen mu'amala duk ɗaya ne. Na za su ce a kyautata, kada a munana. Mushrika ko mushriki ba su da wani littafi da aka sauka san musu. Yanzu shi Ahlul kitabi da adda attaura da Linjila, in ya ce ya kashe ka ko ya cuta ma, cikin littafi ne akwai abin da aka ce kai ya kashe ka, kai ya cutar da mutum, kai ya yi kaza. Amma mushriki wanda bai da littafi, da ya kashe ka da ya raya ka, da ya yi sata da kai ya yi sata, duk ɗaya ne, bai da littafi. Don haka duk wanda bai da littafi to akan shirme yake tafiya. Shi zai zayyana ma kai ne, shi zai tsara ma kai ne yadda zai tafiya. Kuma duk abin da ya gani daidai shine daidai, duk abin da ya gani ba daidai ba shine ba daidai ba. Don haka yanzu inda Ahlul kitabi da ya kashe da ya raya akwai bambanci, saboda cikin littafi ne an ce ya raya, cikin littafi ne an ce ya taimaka, cikin littafi ne an ce ya basuwa, cikin littafi ne an ce ya ji tausayi, cikin littafi ne an ce mai lahira akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi da za a yi mai, akwai kyautatawa ga wanda ya kyautata, akwai munanawa ga wanda ya munana. Wannan ɗaya ishe ji tsoro in ka auri mata Ahlul kitabi, ka san in ta cutar da kai, cikin littafin ta an ce in ta cutar da kai kaza, tana zuwa inda ake musu karatu ana cewa wanda ya cutar da wani kaza. Amma mushriki bai da wannan, babu abin da ke garai. Don shi Allah ya ce am atainahum kitaban, ko littafi mun ka ba su, fahum ala bayyinatin minhu, suna bisa wani babban dalili da littafin cewa ai Allah ya ce mu yi shirka, Allah ya ce mu yi kaza. Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura, babu abin da azzalumai kawa junan su alƙawali sai rudi. Duk wani abu da za su ce babu tashi alƙiyama, wani su ya ce in mun je alƙiyama ni zan ɗauke maka laihinka, wani su ya ce kaza, duk gaba ɗaya rudin junansu suke. Ba haka ba ne. In an ji alƙiyama in ba muminai ba babu masu samun nasara. Allah ya sa mu cikin muminai, ya sa mu cikin masu samun nasara a ranar lahira. Allah ya tsare mu da shirka ƙarama ko babba, ya nisantar da mu da ita gaba ɗaya. Wajibi ne na mu yi ƙoƙari mu nisantar da kanmu da shirka, mu nisantar da wa'anda suke ƙasan mu daga shirka. Ku anfusakum wa ahlikum naran, mu nisantar da kanmu da iyalanmu daga wuta. Ba daidai ba ne mutum matarka kila tana zuwa wajen boka, kana mata dariya, kai ka san ba daidai ba ne, amma kana mata dariya kana a'a, hana ta zakai hanin ƙwarai zuwa wajen boka. Namiji ko mace wanda ke zuwa boka ya isa a kashe aure saboda zuwa boka, domin shirka ce, kuma shirka ce babba, kuma shirka ce da ke kaiwa ga mahalaka. Kuma yanzu an jarabci mutane da yawa da irin wannan. Don haka wajibi ne kowa ya san kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wanda a ƙasan ka, ka tabbata ka binciki imanin su, ka binciki tauhidin su, ka tabbata ba su yi shirka da Allah ba. An nuna min cewa yau ana ansar taimakon marayu ko ana ansar tallafin marayu. Don haka abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Muna nan dai muna ta ansar tallafin marayu, kuma ana nan gwargwado ana ta bayarwa. Masu sawa a account suna nan suna ta sakawa. Duk wanda ya saka muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma wannan kwamiti da zai gudanar da wannan abu, Allah ya ba su ikon gudanar da shi yadda ya kamata. Suna nan sun fara fidda list, sun fara ayyuka game da marayun da za su samu wannan fa'ida. Don haka wanda a gida wanda za su tura ta account shine Jaiz Bank ne, 0001582488, 000158582488, 0001582488.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, menene ingancin salatu tasbihi?
Salatu tasbihi salati ce wadda ta zo cikin sunan Abi Dawud da Musnad Imamu Ahmad da hanyoyi daban-daban, hanyoyi guda huɗu. Da yawa cikin malamai suna ganin in an haɗa ta gaba ɗaya hanyoyinta suna tashi, kuma tana kasancewa aƙallu darajati ya kasance hadisi hasan. Cikin wanda suka hassana ta akwai Sheikh Nasiruddin Albani, akwai malamai daban-daban da suka zo kafin shi. Don haka insha Allah ta inganta, za a yi ta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, malam, me hukuncin Haɗa sallar tarawihi raka'a huɗu sau biyu da raka'a uku a ƙarshe? Ina buƙatar ƙarin bayani. Allah ya saka malam da alkhairi.
Wannan yana ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka yi ma hadisin na Aisha da ta ce yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna, thumma yusalli arba'an la tas'al an tulihinna wa husnihinna. Wasu daga cikin malamai sun fassara ta akan cewa raka'a huɗu a sallame, kuma wasu mafi yawa kuma ma'abuta fiqh sun fassara ta a Annabi sun ya ce salatul laili mathna mathna. Don haka wannan hadisi yana fassara wancan ne. A azumi da dai Annabi ya sallah cikin masallaci bai taba huɗu ya sallame ba, amma ita na ba da labari a sallar dare yakan yi huɗu ya sallame. Sai suka ce wannan yayi huɗu ya sallame yana nufin yayi biyu ya sallame ya koma biyu ya sallame, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya fassara shi. Don haka yin biyu a sallame a kuma yin biyu a sallame ya fi lada, akwai tahiyya tsakani, akwai sallama, sannan ya fi fitowa, shine muttafaqun alaihi inda malamai duka. Amma wanda ya huɗu ya sallame kuma huɗu ya sallame, akwai fassara ta wasu malamai da ke ganin cewa ana haka, don haka babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da sani mai amfani. Tambaya ta ita ce, malam, ko ana ƙabli ko ba'adi a cikin sallar nafila?
Eh, ana kabli ko ba adi a sallar nafila. Imam al-Bukhari yayi babi cikin Kitabus Sala, ya ce babu sahwi fil fardi wat tadawwu, ya ce nake tsammani ya ce babi mai nuna ana sujudu sahwi a fard, a sallar farilla da sallar tadawwi, ana yi a farilla da tadawwi. Inda Malikiya sun fi da wajaje biyar da ba a suke da bambanci ɗaya tsakanin sallar farilla da sallar tadawwi wajen yin sujudu sahwi. Kamar misali inda Malikiya, wanda ya bar sura a sallar ya karanta Fatiha ɗaya ba zai yi sujuda ba. Haka wanda ya tashi daga raka'a biyu ya miƙe shi ma ba zai yi ba, saboda zai yi huɗu ɗin ne ya sallame, tunda akwai malaman da suka fassara haka, ba zai yi sujud ɗauyi ba. Haka wanda ya sallame daga uku, akwai dai wajaje har guda biyar da suka lissafa, amma ana yi ga sallar farilla da sallar ana yi. Misali ina ake yi? Misali a sallar nafila, lokacin da ka zo kana sallah raka'a ta ɗai sai ka yi mata sujuda ɗaya maimakon ka mata sujuda biyu, sai ka mance. Sai da kana cin raka'a ta biyu sai ka tuna sujuda ɗaya ka yi a raka'a ta farko, sai ka kawo wata sai ka yi sujuda, sai ka yi ba'adiyya. Saboda haka ana yi duk wuraren da aka faɗi cewa wanda ya yi kaza yana yi, bancin 'yan wurare kaɗan na irin wanda ya tashi da raka'a ta biyu da wanda ya manci sura da wanda ya bayyanawa da asartawa yana ciki, shine na uku da na huɗu. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ta ce Allah shi ƙara malam ilimi, amin. Tambaya ta shine, mai gidan da yana amfani da laya kowane lokaci, ya kamata matarsa ta ci gaba da zama da shi ko bai kamata ba?
Ya kamata na farko ta yi mai wa'azi, ta nuna mai cewa layan nan ba ta amfani, ba ta cutarwa. Ta yi ta mai wa'azi, in ta san malaman da yake jin magana su ta haɗa shi da su, a ja hankali ne ya bari. In Allah ya shiryar da shi ta hannunta, to za samu babban rabo, babban abin da ake so. Idan kuma an yi an yi yaƙi bari, sai a diba layan nan. Idan laya ce ta bokaye, eh lalle ana raba aure akan haka domin shirka ne. Idan laya ce wadda ya yi ta Ƙur'ani, to wannan saƙon Allah ne, ba shirka ba ne, domin Ƙur'ani ba an saukar da shi domin a yi layu da shi ba. Ko yanzu dai ta ci gaba da yi mai wa'azi da ta jawo hankalin shi, Allah ya shirye shi ya shirye mu, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, mahaifinmu ya kasance hanyar da yake ciyar da mu hanya ce mai muni, hanya ce ta haramun mai muni ƙwarai. Malam, yau shekara 6 kenan da na daina ci da kuma amfani da abin da ya fito ta hannun shi. Tambaya ta, shin malam, ko hakan daidai ne?
Cikin in ka tabbatar da cewa abin da ke shigowa ta hannun shi haramun ne, abin da ya wajaba ka yi mai wa'azi, shi ma ka jawo hankali ne ka nuna mai. Ba duk uba ka an san wa'azi daga ɗa ba. In ya yi maka yadda mahaifin Annabi Ibrahim ya yi maka wa hajurni maliya, to ka nisance shi, ka kuma nisanci abincin da ka daina ci. In ka tabbata haramun ne, daidai ne ka daina cin wannan abinci, ka taimai addu'a Allah ya raba shi da wannan haramun da yake ci. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah shi ƙara ma malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce amin. Tambaya ta farko ya ce menene hukuncin haɗe majina wadda ka zama ga makoshi a lokacin azumi kenan?
Idan majina ga makoshi kake kakkako ta wuce, babu matsala, akwai azuminka. Amma in ka tara ta ga baki Sannan daga nan ka haɗiye, to lokacin babu azuminka. In ka tara ta ga baki, sai ta zo ga baki, ka tara ta ka haɗiye ta, ta kare maka azumi. Wallahu ta'ala alam.